Sanatan shiyyar Funtuwa, wato Sanata Muntari Ɗandutse, wato ya aika kwamitinsa a garin Kufan Mai Tsamiya, inda tuni wato ya miƙa wa'innan kwamiti. Wannan kwamiti dai ya je garin Kufan Mai Tsamiya ne sakamakon ibtila'i da ya same su, wato na 'yan fashin daji, inda suka kashe masu mutum huɗu, sannan kuma suka jikkata mutum biyu. Honorable Muntari Ɗandutse dai ya jajanta ma mutanen Kufan Mai Tsamiya, sannan kuma ya nuna rashin jin daɗinsa akan abin da ya faru. Tuni dai Muntari Ɗandutse ya naɗa kwamiti domin zuwa garin domin a jajanta ma mutanen yankin, sannan kuma a duba abubuwan da ke faruwa, musamman akan abin da yake shafi matsalar tsaro, wanda tuni wato Sanata Muntari Ɗandutse ya je domin a ji ra'ayin abubuwan da ke faruwa domin ɗaukan matakin da suka dace. Tuni dai Honorable Muntari Ɗandutse ya naɗa kwamiti domin nuna rashin jin daɗinsa akan irin abubuwan da ke faruwa, musamman ma akan matsalar tsaro. Tuni dai dama Muntari Ɗandutse ya sha alwashin cewa insha Allahu za su iya bakin ƙoƙarinsu ganin sun kawo ƙarshen matsalar tsaro da take faruwa. Shi yasa wato sanatan shiyyar Funtuwa ya miƙe tsaye domin ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da ita, musamman ma a yankin da yake wakilta, wato na Funtuwa Zone. Wani ɗan yankin garin ya faɗa mana cewa tuni dai suka miƙe tsaye don ganin cewa wato ana ƙoƙarin a kawo shawo kan wannan matsala, kuma suna godiya da irin gudunmuwar da wato Sanata Muntari Ɗandutse yake basu, sai dai kiran da yake yi yana cewa.
San da wa muke magana kuma wani gari?
Sunana da Musa ne, Kufan Mai Tsamiya.
Kufan Mai Tsamiya ko? To, a gurguje, kamar wani kuka kake da shi ko kuma kira da za ka yi ma taimakon da kake so san?
Bangaren gwamnati akan wannan lamari namu. Wannan hanya tamu da barayi suka mai da hanyar su. Ya kamata a kawo mana ɗauki, a taimaka mana, ko dai a kawo mana jami'an tsaro, ko kuma idan ba a samu jami'an tsaro ba, to a zo cikin ƙauyukan na ɗauki 'yan bijilanti, su ne suka san da su kare hanyar nan.
Ok, a shi garin Kufan Mai Tsamiya da ke Dike kenan, ƙaramar hukumar Funtuwa ko?
Daga in ka taho tun daga Nasarawa, anguwar Sallah, Mai Kwama, da abin da ya zo hannun ko Mai Tsamiya har ya tafi Funtuwa.
A garin na Kufan Mai Tsamiya tuni dai aka dukufa yin addu'a Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wato matsalar da take faruwa, kuma tuni wato Honorable Muntari Ɗandutse ya ƙara kira da cewa a ci gaba da yi masu addu'a, sannan kuma a ci gaba da yin addu'ar samun zaman lafiya. Su kuma insha Allahu za su iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala. To amma dai addu'a ce ita ce gaba wadda ya kamata a ce an dage da yin ta, wanda kuma tuni aka dukufa yin addu'o'i, sannan kuma kwamitin da ya tura aka ci gaba da gabatar da addu'o'i da ake ta gabatarwa, kamar yadda za ku ji yadda ake ci gaba da yin addu'o'i yanzu.
Mu karanta masu kul huwallahu kafa uku. Mu karanta Fatiha da Ayatul Kursi. Wannan fitintunu Allah madaukakin sarki ya iyakance mana su. Allah ya sauƙaƙa mana. Fatiha da Ayatul Kursi. تحصنت بذي العزة والجبروت، واعتصمت بذي الملك والملكوت، وتوكلت على الحي الذي لا يموت، ورميت من أرادنا بسوء، بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم من أرادنا من جميع خلقك بسوء أو بغي أو حسد أو عين أو شر أو مكر أو خديعة أو بأس أو رد أو قدر، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت. Allah ka yafe mana, Allah ya gafarta musu.
Sama'il Ahmad Dike, Ɗan Dutse Media Reporter, Funtuwa.